Wannan Ƙur'ani tana da miracle, wato akwai abubuwan ban mamaki a wannan littafi. Akwai wata mata wanda ake kiranta Shuja binti Shaitan, ta yi da'awa, ta ce ita ma rasulu ne zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har an riƙe ta. Nana Aisha ta yi ta roƙa aka yi releasing nata, wato aka sake ta. Amma daga baya bayan manzon Allah ya rasu, in ka ji tsiyan da ta yi ba a magana. To wannan Alƙur'anin, masu gabatarwa ku yi haƙuri ku ɗan bani mintuna ko 15 ɗan ce wani abu domin zai yi mana amfani ƙwarai. Wannan Alƙur'ani, ba ina magana da malamai ba, ba kuma ina magana da ainihin wato waɗanda suke alaramomi ba, sabbi da ke magana wanda suke fara tashin karatu daga baƙi har zuwa wato Fatiya har zuwa Suratul A'ala. Wannan da su ne zan musu, wato zan ba da wani formula yadda malamai suka bayar idan mutum yana so ya haddace Alƙur'ani. Akwai wani abun da suka tsara shi, bari in mai da shi a zamanance, amma da Larabci ne, amma bari in mai da shi da Turanci ko da a zamanance in mai da shi. Ƙur'ani nan da kake ganin shi abu ne yana da sauƙi, amma kuma sai ka dage, domin ko ka haddace Alƙur'ani, ku tambayi duk mahaddacin, ka haddace Alƙur'ani ba ka yin nafilfili, ba ka karanta Alƙur'ani, wallahi zubewa yake. Amma in kana yi kullum kuma Ƙur'ani shi in ka haddace shi ma baka samu sassauci ba, don lokacin da za ka shige shi, domin in baka shige shi ba to zai subule. To sai suka ce wannan Alƙur'ani akwai yadda aka kasa shi, wato 30 30 30 gida uku. Sai suka mai da shi 30 farko sai suka mai da shi A, 30 na biyu sai suka mai da shi B, 30 na uku sai suka mai da shi C. Sai aka tambaya yaya za a yi a gano wannan formula. Sai suka ce idan kuna so ku duba ƙur'ani da ake bugawa, bugun Madina, su ne masu amfani wato da shafi sumuni, wato shafi shafi, kaman bugun Siriya, kaman bugun wato bugu Toki ma suna ƙoƙari suna yin wannan bugu. Sa'an nan da bugun Egypt ma su ma suna yin wannan bugu na Alƙur'ani mai yin shafi. Idan ka kalli Ƙur'ani, su masu karatu, in ka kalli Ƙur'ani idan mai shafin ne, in babu kwalliya za ka ga layi.